Yau za mu tashi a hadisi na 70 a cikin wannan littafi mai albarka, shine hadisin Anas dan Malik, wadda a wancan sati mun karanta hadisin, sai dai ba mu yi bayani ba, wadda sahabi Anas ibn Malik yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lamma ramal jamrata, yayin da aikin haji, a wurin mafi yawan malamai suka ce aikin hajjin bankwana, lokacin da ya jifa, wa nahara nusukahu, haka nan kuma ya yanka, wa halaka, shikenan yayi aski, na walal halaka shiqqahul ayman. To lokacin da ya zo yin askin, sai ya bawa wato mai yin askin ɓangaren kansa na dama, fa halaqahu, sai ya aske wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Thumma da'a Aba Talha al-Ansari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya kira sahabi Abu Talha al-Ansari, fa a'tahu iyyahu, sai ya bashi wannan, wato sai ya bashi wannan gashin da aka aske gefen kansa da shi. Thumma nawalahu shiqqa al-aysar, sai manzon Allah ya sake bawa mai aski ɓangaren kansa na hagu. Fa qala ihliqhu, manzon Allah sai ya ce da shi kai aske wannan ɓangaren. Fa halaqahu, ya aske. Fa a'tahu Aba Talhata, manzon Allah ya bawa Abu Talha ha yanzu. Wa qala qasimhu bainan nasi, sai manzon Allah ya ce da shi ka je ka raba wannan tsakanin mutane. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi na Imam Bukhari da Imam Muslim ne. A wurin malamai da mai sun ce muttafaqun alaihi, suna nufin Imam Bukhari da Muslim, in ba wani malamin ya faɗi wani abu daban ba. So, wannan hadisi mun fara bayani akan sa wancan sati. Darasin hadisin a dai wannan babi da muke magana a kansa, iya so ya nuna mana matsayin gashi ne idan ya fita daga jikin mutum da suna an aske ko da sunan ya zube, najasa yake ko kuma iyanan abu ne mai tsarki wadda baya sawa mutum najasa. Wadda malamai sun yi tifaƙin cewa najasa, abin da gashi bai da alaka da najasa. Idan aka cire shi aka aske shi, wato ba najasa ba ne don ya taba jikin mutum ko ya zube a wani. To shi malam ya kawo wannan hadisin saboda ya kara kafa hujja akan matsalar gashi, tare da kuma hadisin iya ɗauke da waɗansu darussa da yawa. Babban darasi a cikin wannan hadisi kai tsaye wanda mutum zai iya hararowa shine wato falalan ɓangarorin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ittifaqan manzon Allah shi mutum ne, amma kuma ba kaman kowane mutum ba. Allah madaukakin sarki ya bashi falala, Allah madaukakin sarki ya fifita shi, Allah madaukakin sarki ya mai da shi na musamman sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kasancewansa na musamman, sai Allah madaukakin sarki ya azurta shi da waɗansu irin sifofi, ya azurta shi da waɗansu irin wato baiwa wanda bai bawa kowa ba sai shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So na daga ciki shine wannan matsala na abin da ya shafi jikinsa. Ana tabarruki wato da wasu ɓangarori na jikinsa ko kuma wani abun da ya fito daga jikinsa irin gumi, kamar yadda za mu samu a hadisin gaba. Tabarruki wani abu ne wanda ya tabbata wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nassoshi sun tabbatar da cewa akan yi tabarruki da jikin manzon Allah, akan yi tabarruki da gashinsa kamar yadda muka karanta yanzu, akan yi tabarruki da faratunsa idan ya yanke su kamar yadda za mu karanta a wani hadisi nan gaba, akan yi tabarruki da guminsa, shi ma za mu karanta hadisin a yau insha Allah. Ana tabarruki da abin da ya sha ya rage, shi ma za mu gani. Irin wannan ne yasa malamai sai suka tattaro abubuwan da idan ana maganar tabarrukin manzon Allah sai a ce ana yi da kaza da kaza da kaza da kaza, kamar yadda za mu kawo misalin su. Amma wani wanda ba annabi ba a yi tabarruki da shi, to a nan ne malamai suke magana. Kafin mu dire kan wancan matsala din, abu na farko, ana tabarruki da ruwan alwalan da manzon Allah ya yi.
Alwala da shi sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ya yi alwala da ruwa, ruwan iya zuba daga hannunsa ko daga fiskarsa ko daga kafansa. Hadisi ya tabbata cewa sahabbai wato suna taron wannan ruwan, suna son sa saboda ya wanke jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sana ana tabarruki wato da yawunsa a lokuta da yawa. Za ga sahabbai suna son yawun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma banda shi babu wani da zai fitar da yawu a ce wai ka ɗauki yawunsa ka shafa ko wani abu ka ce ka samu tabarruki. Hatta abin da ya shafi jinin manzon Allah, za ka ga malamai suna magana. Waɗansu malamai suna magana cewa hatta jinin manzon Allah, idan jininsa zai fito sai ya taɓa ka, to suka ce wannan ma akwai wani alkhairi, akwai wani albarka. Da yawa daga cikin wanda suke gani haka kuma suna kafa hujja da wancan hadisin da manzon Allah ke cewa man khalata damuhu dami, wadda jininsa ya cakuɗa da jini na. Wani hadisi ne da manzon Allah yake faɗin cewa idan haka ya faru, to wato akwai alama alkhairi, akwai alamar rahama daga wurin Allah madaukakin sarki. Amma hadisi ne wanda zaka samu malamai suna ta magana a kansa, saboda ko ba dai yare ne, daman duk abin da zai maka amfani daga jikin manzon Allah, foundation din shine sai ka zama musulmi. Yau in manzon Allah a fagen daga ya gamu da mutum wanda ba musulmi ba, aka yi buga in buga, jinin manzon Allah ya taba shi, kaga jinin manzon Allah ba zai masa amfani ba, saboda bai musulunta ba, ko yawunsa ko ruwan jikinsa, gumi kenan, ko wani abu makamancin haka. Sannan akwai gashinsa, kamar yadda muka karanta a wannan hadisi, gashin manzon Allah sahabbai suna tabarruki da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Banda wannan ma akwai hadisin Imam Muslim shi kadai wanda ya ruwaito, wanda ya nuna cewa sahabi Anas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da masu aski suna masa aski, sai ina ganin wasu mazaje daga cikin sahabban manzon Allah sai suna kekkewayawa, suna ta malangarin a area da ake manzon Allah aski, yadda yin gashin sa ya faɗi sai ga mutum ya ɗauka abunsa, gashin sa iya faɗuwa sai mutum sai ya ɗauka. Shi yasa ruwayoyi sai suka nuna, kamar yadda za mu samu, bayan manzon Allah ya bar duniya sai ana samun waɗansu wasu abubuwa irin na manzon Allah a wurin waɗansu sahabbai, irin su gashi da wasu abubuwa makamantan haka, wanda za mu zo mu karanta hadisi. Da haka ana sace dai gashi manzon Allah baya faɗuwa idan ana masa aski, sai ya fada a hannun wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan yawunsa sallallahu alaihi wa sallam, sahabbai suna rige-rige, suna rige-rige wurin amfana da yawun manzon Allah, musamman kuma a lokacin da aka ce maka manzon Allah ya sa bakinsa ne ya sha wani abu a wani masaki, kofi ne, buta ce, kwano ne, guga ce, manzon Allah ya sa bakinsa ya sha ruwa a daidai wannan wurin. To za ga sahabbai ba sa wasa wurin wani shi ma ya yi ƙoƙari ya zanto shi ne na farko wanda zai sa bakinsa daidai inda manzon Allah ya sa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan don ba da misali, akwai hadisin Imam al-Bukhari wanda wani abu ya faru da sahabi Anas, abin da Ibn Abbas. Wata rana manzon Allah an kawo masa abin sha, da aka kawo masa ya sha, tunda a ƙa'ida idan ka sha abu a laduba na addinin, idan ka sha abu za ka ba wani ya sha, to ana so ka ba wanda yake ɓangaren dama ne. A nan ne malamai suke tattaunawa, kai ne ka sha abu za ka miƙa, sai ga nan manya, sannan ga nan yara a cikin waɗanda za ka bawa. Waye za ka fara bawa? Babba za ka fara bawa ko ƙarami za ka fara bawa? Suka ce in a normal circumstance kawai za ka duba wa yake hannunka na dama. Kunu ne an kawo da luwadu a ciki, an dama nono da luwadu a cikin ƙwarya, masha Allah tabarakallah.
Kai ka fara ɗaukar ludayin nan ka sha, kana ajiye, wato za ka fara ajiye wanda yake ɓangaren ka na dama ne. Wannan shine tsari. Shi ma idan ya sha sai ba wanda yake ɓangaren sa na dama, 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 dama. Yujibuhu tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Duk abu mai kyau manzon Allah ya fi son ta dama dama. To amma wani lokaci yanayi yakan sa fa idan ka sha ludayin ne, kwalban minerals ce, ruwa ne ka sha, za ka ba wa wani, yanayi zai iya nuna fa cewa fa an fi bukatan ka ɗauka ka ba wanda yake babba saboda wata maslaha. Wataƙila maslahar ma ta koma kan wanda ke shi ɗan ƙaramin ne. In ka hana babban ka bashi, wataƙila fa zai ɗanɗana kuɗarsa a waɗansu matsaloli. To kaga sai ka ba babba, sai ka ba babba. Wataƙila kai ƙaramin ma ana baka, zaka ce a'a, akar makalla ka fara bawa, saboda ka sai aka makalla ya kauce aka koma ofis, zaka fara maybe oganka ne a wurin aiki. To malamai suka ce iya akwai wannan maslaha din, babu laifi, sai ka ba wanda ke babba. Amma default kam shine ka ba wanda wato yake ɓangaren dama. To manzon Allah da ya sha sai ya kalli gefensa na dama, sai ya ga wani yaro ne ƙarami. Sai ya kalli dattawa, ya kalli yaro, ya ce masa, to kai ya kamata zan bawa saboda kana kai ne a hannun dama na, amma kuma ga nan manya, idan ka sadaukar sai in ba su. Sai yaron sai ya ce, a'a ya Rasulallah, ban sadaukar ba, ina so in sa bakina a inda ka sa bakin kan nan. Idan na bawa wani wanda ba in na sadaukar wa wani, ai na sadaukar masa da morewa. Na san ko wataƙila an jima zan mutu, tun da yau na samu wannan damar, ya Rasulullahi, ban sadaukar ba. Manzon Allah sai ya miƙa masa ƙuri'a, sai ya karɓa, sai ya kwankwada, ya zazzari idanu da ya geba ya ba wanda ya bawa gaba ɗaya. Turin da kaka mutu in mata zai ta kare duk inda gada wani shi yanzu ya sha. Kaga ƙarƙashin irin wannan matsalar ce malamai suke faɗa kullum cewa akwai abubuwan da manzon Allah yake faɗa, in ya faɗa sai ya zama shari'a. In ka saba sai a ce ka zama kafiri, ko ka zama ɗan bidi'a, ko ka zama fasiki, gwargwadon abin da ka saba. Akwai abin da annabi idan ya faɗa to shawara yake bayarwa. Idan shawarar tasa ta dace da irin ƙwarewan aikin da ake yi sai a ɗauka. In bata dace da wannan ba, manzon Allah kansa sai ya ce a'a fa, shawara nake bayarwa. To a nan in manzon Allah ya bayar a babi na shawara sai aka bi, to ba za ka ɗauko wannan a yanayin da bai yi kama da yanayin da manzon Allah ya ba da shawaran ka ce sai an ɗauki maganar manzon Allah a wannan ba. Ina fata an gane. Tunda manzon Allah ma ai da kansa wani lokaci shi da ake masa wahayin ma sai baya ba da shawaran, sai ya nemi wasu su ba da shawara, kamar yadda ya faru da Salman a yaƙin Khandaq. Sahabbai suka rikice, manzon Allah ya ga wani irin abu, kafirai za su ribza wa musulmai. Manzon Allah ya rasa me solution, sallallahu alaihi wa sallam. Allah kuma bai kawo wahayi bai shiru ya basu. Haka Salman al-Farisi ya ba da shawara. Me ya shawarar tasa kuma an kwaikwayi wani abu ne daga wurin waɗanda ba musulmi ba. Yace a toni rami, cewa haka suke a garuruwansu idan yaƙi zai ci su. Sai aka toni rami yadda doki idan ya zo in ya tsalle ma sai ya faɗa rami, bare shigo cikin garin Madina ba. Haka manzo Allah sai karɓi shawarar Salman. To yanzu a nan ba za ka ce abin da Abdullahi dan Abbas ya yi manzon Allah taurin kai ko ya ido sunnan manzon Allah ba. A'a, ba wannan layin ake ba. Ba manzon Allah iya magana ne tashri'i ba ne, ba shari'a yake yi ba, ba doka yake bayarwa ba. Shikenan Abdullahi dan Abbas ya karɓa, ya kwankwada, ya sha abun sa ya more. Ruwayar wato Imam Muslim. Da wannan malamai suke cewa da ma waɗansu hadisai da yawa birkete wanda yake nuna cewa sahabbai suna rige-rige wurin son su samu yawun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da maka uwa, na daga cikin abin da ake tabarruki da shi shine yawun annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na gaba akwai alfaru, wato faratunsa idan ya yanke, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin Imam Ahmad cewa manzon Allah ya kasance yana idan ya yanke wato abin nan faratunsa sai ya dinga bawa sahabbansa Wadda Ibn al-Qayyim ya kawo magana a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Littattafai da yawa za ga malamai sun kawo, Imam Ahmad ya kawo, haka malamai sun tattauna wannan matsala din gwargwadon yadda hadisan suka zo da kuma gwargwadon yadda wato hukunce hukunce yake ɗauka. Amma dai wato tabarruki da ɓangaren jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na daga cikin abin da ake tabarruki da shi nasa shine tufafinsa sallallahu alaihi wa sallam. A ruwayar Imam Muslim ma ya nuna cewa sahabbai har bayan manzon Allah ya bar duniya sukan ɗauko tufafinsa wanda ya taɓa jikinsa sallallahu alaihi wa sallam, abinda manzon Allah ya mu'amalanta, riga ce, wando ne, hula ce, rawani ne, ibn bargo ne, jubba ne, manzon Allah ya amfani da shi a matsayin tufafi. To sahabbai sukan ɗauka su dinga amfani da shi a wasu ɓangarori na rayuwarsu, har ya kai ga akan iya jiƙawa mutum idan ba shi da lafiya, a ba shi ruwan ya sha kuma mutum sai ya warke, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin Abi Muhammad Albaji wato yake cewa sahabbai sun kasance sai kaga suna ajiye wato kore ko fanteka, bokiti ko kwalla, wani masaki dai, wani container dai, sai kaga suna ajiye ruwa wato da abinda ya kasance tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yastashfuna biha fayushfauna, suna neman waraka ta hanyar shan wannan ruwan rigan manzon Allah, kuma sai su samu waraka, yadda hadisin Imam Muslim wato ya tabbatar. Haka da wannan malamai suke cewa wato tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato ana tabarruki da shi, ana kuma samun wato fawaid, har ya kai gama akan yi jinya, sahabbai sai su jiga abu su. Ɗaya daga cikin matansa ma an samu irin wannan, a jika marar lafiya idan rashin lafiya gashi rashin lafiya, wataƙila wani rashin lafiya ya fara zamowa wato chronic, sai a ɗauko mutum kawai sai a kawo shi, sai a ce a ai ku je gidan wani iya da rigar manzon Allah, kuma an ce iya jika wa mutane suna sha, kawai sai a ɗebo ka kawai jebe-jebe kawai sai a kawo ka, a jika kwara ruwan rigar manzon Allah ruwa kawai, a jajjakuɗa ta kawai, a matse ta kawai, a tace ruwa a shanya ta karo ko ruwan kawai a kwankwaɗa maka, in na kwarawa ne a kwara maka, shi kenan sai mutum ya warke. Kaga sai rigunan su annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka da waɗannan malamai suke cewa wato da daga cikin abin da ake wasu abin nan tabarruki da shi akwai tufafinsa sallallahu alaihi wa sallam. Abu na gaba, dukkan wani abin da manzon Allah ya taba ko kuma ya zo ya yi sallah a wurin, misali yanzu a ce sallaya ce, sai a ce wannan sallayar manzon Allah ya yi sallah a kanta. Kaga wannan sallayar ai ba iri iri da sauran sallayu. Ko kuma yanzu ko a ce maka wannan teburin ne, a ce maka ai annabi ya taba zama akan teburin nan yayi ta'alim, kuma ya tattaba tebur ɗin nan, ba a shimfiɗa masa komai ba a lokacin sa ba, ya ce mun ga manzon Allah iya ta'alim akan teburin nan, ba a shimfiɗa masa komai ba, hannunsa iya tabawa. Kaga wannan teburin ai is ordinary tsakani da Allah. To su sahabbai abinda ya kai ga manzon Allah ya taba shi, suna ba shi matsayi na musamman. Hadisin Muslim ya tabbatar cewa sahabbai suna ba wa abinda manzon Allah ya taba muhimmanci saboda abubuwa da yawa da suka faru. Na daga cikin abin da suka ya faru shine suka gane cewa abu in annabi ya taba shi, to abin nan ya sha bamban da abin da annabi bai taba ba. Suka ce abin da ya faru shine wato hadisi na Imamu Muslim, lokacin da Salmanul Farisi mai gidansa ya ɗaura masa aikin sai ya yi wani aiki na dashe, iya neman a ‘yantar da shi, iya neman ya samu ‘yanci, iya neman kaza, iya neman kaza. Da daga cikin abin da ya faru shine sai ya yi dashe na wani adadi na bishiyoyi, plant, sai ya dasa kaman guda 100 ko wani abu kamar haka. Wannan Allah sai ya ta dasa masa, ya ta dasa masa, ya ta dasa masa da sauri da sauri sauri sauri, sai manzon Allah sai ya ta dasa. Sai ya zanto shi kuma guda ɗaya ne ya samu, manzon Allah bai dasa ba sallallahu alaihi wasallam.
Da suka tashi tsirowa, kawai sai suka ta tashi da wuri, da wuri, da wuri, da wuri. Ya keta ɗabi'a, khawariqul ada ce. In masara za a shuka ta, ta tsiro har ta yi yabanya misali a wata 3, to manzon Allah shi kuma da ya shuka nasa, kawai sai gashi a cikin kwana 3 kawai ta tsira, ta yi yabanya. Kai ka san is abnormal. Akwai wani supernatural force behind. It's not ordinary. To daga nan sai suka hango ita kuma wancan wanda aka shuka, wanda ba manzon Allah ba ne ya dasa, ita kuma tukunna ma tana ƙoƙarin fasa ƙasa ta fito ne. Har ma wasu malamai suka cewa ma ai faso ƙasan da ta yi ma albarkacin ma annabi ya yi harka a cikin gonan da hannunsa ne ma yasa, amma inda a ce ordinary dan adam ne ya shuka, ita ma bai kai ta fito ba. Amma ta fito ma ya ta yankure, ana ƙoƙarin girbin, ana ƙoƙarin girba waɗannan, ana ƙoƙarin samun fruit ɗinsu, amma ita kuma ta yankure, ta ɗan yi ruku'u haka. Aka gaya manzon Allah, manzon Allah sai dariya. Da ya zo sai ya cire ta, sai ya sake dasa ta, sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai ta tashi ta, sai ta tashi. To shi yasa sahabbai suke cewa to kaga kenan abin da manzon Allah ya taba ba abu ne na wasa ba. Ka tuna wancan hadisin matan da muka yi magana kamar wata ɗaya baya, wancan mushrikar mata da ta ebo ruwa a cikin balangadan jaki, da manzon Allah ya zo sa yatsunsa a cikin ruwan, bataliya na sojojin sabon manzon Allah suka yi alwala da ruwan, ruwan bai kare ba. Me ya faru? Yatsunsa, hannunsa, sallallahu alaihi wa sallam. Kenan hannunsa isa ordinary. Ka tuna hadisin Abu Huraira, tun lokacin ahlus suffa suna cikin masallacin Annabi, ba wanda yake ba su abinci, yunwa iyaka da su, hajijiya suna faɗuwa, ba sa iya tsayawa su yi sallah. Annabi ma bai da abin da zai ba su su ci. Wata aka kira manzon Allah da shi aka ba su nono. Manzon Allah da ya taɓa ƙuryar nonon, taɓa shi da yayin fa ya sa sahabbai kusan mutum 70 da ɗan kai suka zo suka sha nonon, bai kare ba. Wannan iya cikin khawariqul ada. Kuma shi ne sa malamai suke cewa ita mu'jiza sai ta bayyana da sauran khawariqul adat. Ita mu'jiza sai ta bayyana, sai ta bambanta da tsafi. Me ya tsafi? Abinda ake amfani da aljanu su aikata wani abu wanda ya saba al'adan hankalin ɗan adam. Ba shi ne tsafi ba? Shi ne tsafi. Haramun bittifaƙin a'imma, haramun ne, kafirci ne, bari musulunci. Duk abin da za a sa aljani ya yi hidima a cikinsa, kafirci yake a cikin addinin musulunci. Sai ka ajiye shi a gefe, shi wannan tsafi ne. To inda matsafa sun kai, inda tsafi ya kai mu'jiza ko kuma ya fi ƙarfin mu'jiza, to da tsafin mutanen Annabi Musa ba za su bashi abin da yi ba. Da tsafin matsafan Ƙuraishawa, maguzawa, malam, da ba za su bar manzon Allah ya rayu ba. Amma da ke mu'jiza ce, to mai tsafi babu yadda ya iya. Wannan ya bambanta tsakanin mu'jiza da kuma tsafi. Sannan bambanci tsakanin mu'jiza da wani abun da ake kiransa al-irhas. Al-irhas shine wani abun ban mamaki da zai bayyana a hannun mutumin da Allah zai aiko shi da annabta, amma abin ya bayyana kafin mala'ika ya zo masa da aiki. Irin abin da ya ta faruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kafin wato a aiko shi, na abin da shafi kututture, na abin da shafi ya ji a abin da dabbobi suna wani abu, irin waɗannan abubuwa kamar da sai Muslim ya kawo. Sannan akwai abin da shafi su al-ma'una, al-ma'una wadda manzon Allah yakan ba mu labari, Allah yakan ba mu labari. Yanzu misali irin abin da ya faru da ashabul kahf, mutanen kogo, bayin Allah ne na ƙwarai. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Imani suka yi Wani abu ya faru da su, Allah madaukakin sarki sai ya hakaito labarin. Wato imaninsu ya sa wani abu ya faru da su, labarin abin da ya faru da su sai ya zama izina, ya kai ga Allah madaukakin sarki ya aiko daga saman al'arshi a zo a gaya wa duniya. Irin waɗancan mutane guda uku da suka tafi kogo ya rufe da su, dutse ya rufe kogo, kowa ya tafi ɗan ayyukansa na alkhairi, Allah madaukakin sarki sai ya sa dutse sai ya matsa. Manzon Allah shi ya bada labarin ko abin ya faru ba a cikin al'ummarsa ba, wata al'umma. Irin waɗannan abubuwa idan suka tabbata, manzon Allah yakan tabbatar da su. A aqidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a muna tabbatar da su. Amma mu abin da muke korewa shine haka kawai mutum ya sharo kona kawai sai ya ce iya da wata karama, ko iya da wata ma'una, ko iya da wata kaza, ko iya da wata kaza, ya ta kawo wani abun da ya saba ka'ida na aqida, ya saba ka'ida ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan ba za a yi da shi ba, za a yi da shi ba. Domin haka ne mu'ujiza ce ta manzon Allah, ya sa hannunsa ya riƙe kwano aka yi ta sha abu baya karewa, sallallahu alaihi wa sallam. Sahabbai ƙarƙashin wannan suka gano cewa shi abunda annabi ya taɓa ba kamar sauran abubuwan da annabi bai taɓa ba ne. Na daga cikin abinda sahabbai suka gani suka gane haka kuma ba sa wasa da abinda manzon Allah ya taɓa shine abinda ya faru da Hanzala, wancan sahabi, in an tuna wanda ya aure ko ya yi amarya galleliya abunsa. Daren farko ya shiga ɗakin amarya ko sai manzon Allah ya ce a sanar da fita jihadi. Kuma iya tare da amarya ya tashi, ko wanka bai yi ba, ya yi dressing, ya hau doki, ya kama hanya, kuma aka tafi filin daga. Allah madaukakin sarki kuma ya ɗauki rayuwarsa a filin daga. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya ga mala'iku suna masa wanka, radiyallahu ta'ala anhu. Shi yasa malamai da yawa suna masa take da wanda mala'ika, ghasilul mala'ika, wanda mala'ika suka masa wanka, Hanzala. A ƙarshen wannan za ka ga malamai idan ana maganar matsalar abin nan wankan gawa, sai suna kawo wannan cewa tunda mujahidi ba a masa wanka, wanda ya faɗi a ma'araka ya mutu a fagen daga wurin yaƙi, shi ba a masa wanka. Sai suke magana ina wanda ya shahada kuma an san akwai janaba a jikinsa, za a masa wanka saboda wankan janaba ba don wankan gawa ba, ko da shi shahidi ne. Wasu suka ce za a yi saboda ai an ce mala'iku sun yi wa Hanzala wanka. Malamai suka ce a kai ku dakata, idan mutum shahidi ne ba da janaba ya je yi shahada ba, ko da haila ta je ta yi shahada, ai shahadan ya ɗauki abun da ya fi ƙarfin janaba wa balantana janaba. Zunubansa ma ka ɗauke su balantana janaba. Janaban da ruwa buta ma sai kawar da shi. Suka ce babu dalili, kawai Hanzala mala'iku sun masa wanka saboda kawai Allah ya bashi wannan matsayin, ba wai don janaba ba. Shi yasa malamai suka ittifaki inda mutum zai shahada a fagen daga akwai jaraba a jikinsa ko akwai jinin haila a jikinta, ba wani wanka na janaba da ya hau kansa, ba wani wanka na jinin haila da ya hau kansa, kawai a ɗauke shi a je a binne shi da jinin jikinsa. To shi Hanzala wannan sahabi, wani abu ya faru da shi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura hannunsa akan wani ɓangare na jikinsa saboda rashin lafiya. Sai ya zanto wato Hanzala shi ma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sai ya zanto sanadiyyar abin da manzon Allah ya masa, shi ma Hanzala sai kaga ana kawo mutane shi ma iya ɗaura hannunsa akan wani ɓangaro na jikinsu ko suna samun lafiya. Malamai sun kawo wannan ruwayoyi saboda su tabbatar da cewa wato manzon Allah abin da ya taba sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato ba kaman abin da bai taba bane ba. Ka tuna lokacin da za ta yi fagen daga, manzon Allah yake faɗin cewa gobe zan ba da tutan musulmai a hannun wani mutumin da Allah yake so, annabi yake so. Sabai suna tunanin waye ne, waye ne, waye ne? Gari iya wayewa aka zo aka taru ana jiran aji waye annabi zai ce. Kowa iya ɗarɗar. Ka tuna Malam, farkon musulunci manzon Allah ya shelan cewa zai ba da tuta in za a tafi fagen daga wanda Allah yake so, wanda annabi yake so. Kawai manzon Allah ne sai ya ce ina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Sai ka ce ai a Sayyidina Ali idan sai iya ciwo, iya fama da arrama, nau'in ciwon idan da za ka ga fari-fari abin nan a ciki, da zai iya ba ya Rasulullah, zai iya fita ba, idan sa iya ciwo, ina yake? Ai iya gida. Manzon Allah sai ce a gida shi, a gida shi ya masa addu'a, ya shafa masa, shi kenan sai arrama din sai ya tafi. Kawai sai ya zama garari ya garau, kuma ya karɓi tuta, kuma ya jagoranci tawagar musulmi aka tafi fagen daga. Da wannan malam sahabbai suke cewa wato abinda manzon Allah ya taba ba za ka hada shi da abinda manzon Allah bai taba ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zai dan ka duba wannan, me za ka ce ga sahabban nan da suke cin abinci tare da manzon Allah kullum? Me za ka ce da sahabban nan da suke hawa kan jaki da doki da raƙumi tare da manzon Allah kullum? Me za ka ce da sahabban da aka tafi fagen daga, ana dawowa dare yayi dare, suka fada cikin wani wadi kori, suka kwakwanta, wannan kansa akan kafan wannan, wannan kafansa akan kafan wancan, wancan cinyarsa akan abin da kafadan wancan, a cikin kori tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka kwanta? Za a kwanta a yi bacci, manzon Allah ya ce ku dakata, dukkan mu mun gaji, waye ne ya kamata zai zauna ba zai yi bacci ba, zai gadi mu? Bai kamata a cikin dajin nan kawai mu kwanta mu ta bacci ba. Sai Bilal sai ce ya Rasulullahi, zan yi gadi. Shi ke manzon Allah ya ce shi ke ku baro Bilal. Manzon Allah kawai ya kwanta abun sa, sahabbai suka kwanta a cikin kori, a cikin daji. Wasu mutane ne wanda su ba annabawa ba, mutane ne, amma ga sunan suna kwance a cikin kori tare da Annabi Muhammadu, kuma sun je yaƙi. Wani ya rasa ɗansa a lokacin, wani ya rasa mahaifinsa, wani ya rasa matarsa, wani ya rasa dukiyarsa gaba ɗaya. A wannan baccin aka yi bacci, aka yi bacci. Malamai suna kawo shi a babin abin da ya shafi kiran sallah a mafi yawan lokuta. Da bacci ya ɗauki su annabi, da annabin da sahabban gaba ɗayansu, da bacci ya ɗauke su, shi ma mai gadi sai bacci ya ɗauke shi, Bilal ibn Rabah. Wala wannan ruwa mai ruwa ya ce ko bacci ko ya ɗauke shi ba. Ashe bacci bai ɗauki Bilal ba, san da aka doshi can asuba da sanyi ya ɗan buga, kawai sai gangara shi ba. Ana ta bacci, sanda rana ta fito ta ɗaga, zafin rana sai fara da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haba malam, wayannan mutanen ai na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Ka tuna fa lokacin ana ta gwagwarmayan saukar da Alqur'ani ne fa, ana ta gwagwarmayan abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, ana ta gwagwarmayan ma tukunna wataƙila ba a saukar da ma aiki akan ya ake aure ba ma, ya ake idda, ya ake shayarwa, hukuncin jinin jaraba, hukuncin wankan jaraba, hukuncin jinin haila, hukuncin kasuwanci, hukuncin kaza, duk a lokacin fa ake ta yayin su ana saukar da su daga samaniya. A lokacin a cikin alwala akwai sahabin da ya wani bai faru sai ya ce bai sani ba, sai an tambaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ai malam, walaula rijalun mu'minuna tahaddamat sawami'u dinillahi min kulli janibi. Wani malami ya ce in ba don mazaje ba da addinin ta ko ta ina ya kwanta. Wallahi malam, da addinin ya kwanta da babu shi. Shi yasa muna son su, muna kare mutuncin su. Mun yi imani cewa karɓan addini a wurin waɗannan mutane shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa mu sa masallatan mu sunan sahabbai, mu saka wa ajuzuwan mu sunan sahabbai, mu yi wa ƴaƴan mu takwara da sunan sahabbai, mu ji matsayin sunayen sunan sahabbai ma a karan kansu, ba ma abin da suka aikata ba tukunna. Wallahi wannan na daga cikin manyan tuwasu da yake bambanta ahlus sunna da wanda ba ahlus sunna ba. Shi yasa idan karanta tarihin sahabban manzon Allah yayi karanci a cikin al'umma, wallahi malam, lalacewa za ta dinga cin mutane kamar yadda wuta yake cin daji. Kuma ni har yanzu ina faɗa, Na daga cikin abin da yake samun mu yake mana illa shine ƙarancin karanta tarihin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
والليل والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنه
Manzon Allah ya kira Ali ya masa addu'a, wato ya warke. Sabai suka ce da wannan yake nuna cewa manzon Allah abin da ya taba wato ba iri ɗaya ba ne da abin da wato bai taba ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karkashin wannan ne malamai suke tambaya, suke cewa shin tunda yanzu wannan hadisin da muka karanta da yake gaban mu na abin da shafi gashin manzon Allah da misalan da muka baya, suka ce to tunda haka suke da falala, menene ingancin cewa wai a yanzu za a iya samun wani ɓangare na jikin manzon Allah, gashinsa, farcensa, takalminsa, rigansa? Kaga wannan duk wanda zai ce maka wai akwai shi gashi nan, wala shiriri ta yake, shiriri ta yake. Ai ina ga ko ni ne Allah ya bani contract, kai ko Allah ya bani contract ba, ni dai ordinary ina zaune kawai a ce mini yanzu gashi nan wannan riga ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala ba zan nuna muku ita ba, wala ba zan nuna ta ba, abin da zai sa in nuna ta, saboda dalilai guda biyu. Kada in nuna ta na farko dai ku ɓaci, na biyu kuma kada in ci gaba da nuna ta, ni da ku da muke zama a masallatai muna karatu muna jin malamai suna karantar da mu, to fa wasu al'umman za su zo in sun samu rigar manzon Allah za su koma suna bauta mata, ba za su ba su bauta mata, tun da ai ga nan kabarin manzon Allah ba. Shi sa ƙarƙashin wannan matsala din zai wahala ga malamai sun yi rubutu sun gama akan wannan tabarruki cikin manzon Allah ba su kawo matsalan kabarinsa ba. Har su ma suke kawo cewa a to yanzu misali yanzu ba za ka samu komai na manzon Allah ba. Suka ce to tunda abun da jikin manzon Allah ya taba abu ne mai kyau, to in ka je ka ɗebi ƙasan jikin kabarinsa ka kulle a leda ka dawo da shi ka ajiye a cikin ɗakin ka, me ya laifin haka? Shi ne shakku sabbin ita. To yanzu kan a nan kam ka girma manzon Allah ne ko ka ci mutuncinsa? Yace ka ci mutuncinsa ne. Don dalili, inda ɗiban ƙasan kabarin annabi ake yi tun zamanin da ya bar duniya har zuwa yanzu, da ba ka samu kabarin nasa ba. Da an gama da kabarin an shiga har ƙasusuwan sa an ɗebe su. Kai, an ina ga garin Madina ma ga gaba da an ɗebe ta. Shekara 1400 jama'a, na ba wasa ba. Kenan yanzu in ka je ka ɗebi ƙasan kabarin annabi kan abin da ya dace kai ma a baka zunubi ne. Saboda kana so yanzu ka yi ta'annuti ne, kana so ka destroying kabarin annabi ne. Kana ba da fatawa da yabo ƙasan kabarin annabi. To yanzu kaman kana cewa a je a yi ta tone kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin haka abin da wani zai zo kawai sai ɗauka maka wani abu a kawai wani bidiyo kawai ce maka ga na wani gashin annabi Muhammadu, ko ga na wani waye, ga na wani waye, ga na wani waye. Wanda duka shirita ne, tatsuniya ce kawai. Babu. Ka tuna zoben annabi mana da ya bar duniya, wa ya saka shi? Wa ya sa zoben sa? Abubakar radiyallahu anhu. Da ya tafi waye ne ya saka? Wanda ya biyo bayansa, Faruk. Amma Usman lokacin da ya saka shi me ya faru? Ba wata rijiya zoben ya fada ba? Ya fada wata rijiya kawai. Ba wai don zoben ya yi soko-soko ba, ba don wai ya yi kaza ba, ba don kaza ba, wa ya jefa shi? Mai sama. Saboda barin zoben zai zama fitina wata. Wala inda za a samu zoben annabi wanda tabbas zoben annabi ne, sai an samu waɗansu ɗa'ifan da zoben za su dinga bautawa. Balantana rigansa, balantana kaza, balantana kaza. So in ni da kai ma mun samu rigar annabi za mu ɓoye, me kake tunani saboda kar addinin mutane ya lalace? To me kake tunani ga sahabbai? Me kake tunani ga tabi'ai su Imamu Malik, Imamu Darul Hijra? Za su bar shi ba. Ai ni na samu in na gama more rigar shafawa a jikina, in na ga alaman zan mutu sai in ɗauka in jan tona in bunne a wani haye mana zan bunne, la wala zan bunne shi.
Ne a guna. Saboda ga nan dai yanzu ka ɗauki Shi'a gaba ɗayanta, ka duba Shi'a dai da inda aƙida take gaba ɗayanta, amma gaba ɗayan ne wani santsi ne ya ɗauke su, shi ne wai son iyalan annabi, son iyalan annabi. To wannan ka ce masa ga zoben annabi. Haka malamai suka ce wato abinda manzon Allah ya taɓa sallallahu alaihi wa sallam kwata-kwata ba iri ɗaya bane da abinda bai taɓa ba, balle kuma abinda wannan hadisin da muka karanta yanzu yake ɗauke da shi na wato matsala na abin da ya shafi wani ɓangare na jikinsa. Abu ga shi wannan kafin mu karanta sauran hadisin, wato matsalan tabarruki kamar yadda muka faɗi, ana tabarruki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai waɗansu abubuwa waɗanda wataƙila wani kaga wani malami ya kira su da tabarruki saboda wani abu ya faru daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Misali, idan hadiri ya ɗauro, manzon Allah in ya ga hadiri ya yi baƙi irin iska iya kaɗawa gigigigigigigigi, za ga manzon Allah hankalinsa ya tashi, saboda shi a tunaninsa wayan nitsar da ku cewa wannan ruwa yake zuwa ba azaban Allah ba. Waye gaya muku? Kuka sani ko zai zama rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in. Koyewa haka al'ummu nawa hadiri ya dunkule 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 yayi baki, ana tsammanin ruwa ko sai azaba ko ya same su. To manzon Allah idan ya ga an fara ruwa hankalinsa sai ya kwanta, sai ya fara farin ciki, sai ma ya je ya shiga cikin ruwan, ruwan iya jika shi, iya jin daɗi, iya cewa wannan sabon halitta ne daga wurin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yasa malaman ulumul tabi'a suka tattauna wannan matsala din, topic mai zaman kansa, da manzon Allah ya ce ruwa sabon halitta ne. Me manzon Allah yake nufi da sabon halitta ne? Amma wani bayani ne can a gefe. Hannu shahid ne, manzon Allah sai ya dinga shiga cikin ruwan, iya jika shi, iya jin daɗi, iya cewa wannan sabon halitta ne daga wurin Allah madaukakin sarki. To wasu sai suna ganin cewa to in ruwa ya sauko fa mutum shi ma in ya tabarruki da wannan ruwan, ruwa ya jika cikinsa kenan abu ne mai kyau. To amma kaga wannan in ka ɗauka haka, saboda ruwa sabuwar halitta ne, ruwan sama iya da wasu sinadaran da wani ruwa bashi da shi, masha Allah tabarakallah, kake so ya jika jikinka, wannan ba wanda ya hana ka, sai ka je ka yi sallallahu alaihi wa sallam. Ba a ce in baka yi shi ba ka aikata haramun ba, ina fata an gane. Sannan ko ba a ce idan ka yi shi a wurin da yawa da cikin malamai suka ce ba a ce idan ka yi shi za a ce ka aikata sunna kamar wanda ya tashi ya azumin Alhamis da Litinin ba misali. Wasu suna ganin idan kai koyi kai haka Allah zai baka lada, wasu suna ganin a'a wannan kawai ka bari kawai manzon Allah ne kawai insaniyarsa ce shi ya ga dama kawai ke yin haka sallallahu alaihi wa sallam. To kuma dai wanda ka ɗauka
غير المغضوب
in ka yi shi yanzu wannan kana neman albarkan cikin ruwan sama bai yi kama da irin tabarrukin da musulunci yake cewa haramu bane ba. Tabarruki da fitsarin wani, tabarruki da yawun wani, tabarruki da gumin wani, tabarruki da kaza da kaza da kaza wani wanda ba annabi ba, to wannan shi ne ko sai a ce ka sharo ta. Amma ruwa kan nan ka tabarruki da shi, adama ruwa wani abu ne mai amfani. Domin haka wannan babu wani jayayya a ƙasa. Amma dukkan wani abin da za a yi tabarruki da shi, dutse ne, aljani ne, wato kogo ne, rana ce, menene, duka irin wannan kawai shaidanci. Shehin malami za a tabarruki da shi, shi ma wa ya sanar da shi ma tukunna iya da albarkan ko bai da shi. Yes. Shi yasa nau'uka na ibadu da yawa zaka ga malamai. Yanzu ka ɗauki matsalar carbi da ake tarkace na ce akan carbi. Shi yasa ne kullum ina faɗa, wanda na fi karanta fatawarsa akan matsalar carbi ya fi kama hankalina shine mai littafin Almir'atul Izharid Dalalat. Yace a cikin magabata akwai wanda suke aiki da carbi, magabatan kuma ahlus sunna wal jama'a.
Ya ce amma fa zai shekara 10 iya aiki da carbi, ba za ka taɓa ganin carbi a hannunsa ba. Ba wai don haramun da ka fi da carbi kana aiki da shi ana gani ba. Me yake nuna maka shine shi fa iyayin, amma baya son ma tukunna ka gane cewa iyaye ne iyayi. Ya kawo wannan saboda ya tabbatar da cewa duk wanda zai riƙe carbi saboda ya nuna cewa shi mai imani ne, to a nan ne inda haramcin yake. Nan kuma kenan ba carbi kadai ba ko? Nan kuma komi ba. Nan kuma komi. Amma na riƙe carbi na kawai shikenan na fito haka yanzu ina ta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah walhamdulillah, shikenan sai ka daura mini bid'a, sai ka daura mini kaza, sai ka daura mini kaza. Kai, ya kamata a sake revisiting wannan matsala ne. Ina tunawa shugaba 1998 ko zon mala Ibrahim ba mai shinkafa, wa'azin sa na ƙarshe a Gombe, za a buɗe masallacin Ceceniya. Ceceniya ya tashi aka masa fatawa akan carbi, ya ce kai, shi baya goyon bayan carbi, amma baya kuma zafi akan wanda ya aiki da carbi. Amma in dai shi zaka tambaya fatawa, to kai aiki da yatsunka shine abin da ya shi maka. Bayan an gama aka gayyato shehin malami ba dubu uban tafiya, Sheikh Usman Isa Taliyawa, shi zai masa taliki, shi gwada tarbiyya hannunsa. Wala yana gani a ban ido na. Malam ita tarbiyya hannunsa, shi ya da tarbiyya ba Musa. Eh, bar inna alhamdulillah na badu. Saboda mas'ala ce ta me ce? Mas'ala ce mai sauƙi a shari'ar musulunci. Ba mas'ala ce za a iya ta faɗa akan ta ba. Duk matsalolin mu na amara samu za a ta faɗa akan sai tarbi. Muna da abubuwa da yawa, muna challenges. Bai kamata ba, bai kai ba matsalar za a yi faɗa da shi, za a yi faɗa a kansa. Gaskiya wannan shine fahimta. To amma dai abin da nake cewa shine malam mai almir'atul izhar dalalat ƙoƙarin da yake faɗa shine ya ce magabata da yawa suna yi, amma sai suna koyewa, saboda kawai su ne yadda suka tsara wa kansu ne, karan ma kaga cewa suna da wani tsarin nau'i na bautan Allah tsakaninsu da Allah. Amma don ka fitar kayi abinka, kamar da zo yake sallah ne, in ya zo ya sallah mun zai subhanallah 33, zai walhamdulillah 33, zai wala ilaha wallahu akbar 33. To shikenan shi ya fi masa sauƙi ya ja sarbin sa, yana da wasu azkaransa da yake so zai dinga yi, shi ya sa wa kansa zai salatin annabi misali kullum guda 100, sai ya zo na iya yi, shi kenan suka ce ya yi laifi, su sai ya laifi, ce ya laifi. Domin haka wato har kullum kawai me niyyarka a shari'ar musulunci shi ake dubawa. Sai abinda kuma a shari'a, a ƙa'ida na shari'a ƙolo-ƙolo ya nuna cewa laifi ne, to wannan ko sai a ce laifi ne. Allahu ta'ala alam. So gashi nan dai mun karanta hadisin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hadisin abin da ya shafi gumi, akwai hadisi na wanda ya shafi shimfiɗa da ake manzon Allah ya amfani da ita, shi ma sahabbai suna ɗauka suna ajiyewa saboda waɗansu hikimominsu da suka fahimta tare da manzon Allah. Idan Allah kai mu sati mai zuwa muna cikin masu rai da lafiya, insha Allah za mu karanta hadisi. Da daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. In babu wani tambaya ko wani abin nan contribution.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط.